'Yan bindiga yaran gwamnati sun je masallaci ana cikin sallan isha jiya daddare, sun buɗe wuta a kan ƙananan yara da kuma manyan mutane a cikin masallaci. Wannan wasa da addinin Musulunci ne kuma keta alfarman addini ne. Don haka ba da mu zira ido wannan abu ya ci gaba da faruwa ba. Ba mu tare da duk wani azzalumin da zai zo yana cin zarafin bayin Allah a wajen bauta. Ba mu yadda a kai hari cikin masallaci ba, kuma ba mu yadda a kai hari cikin church ba. Wannan abin da ake yi, gwamnatin Najeriya take shirya shi, don haka ba mu tare da gwamnati. A daina ce mana wai 'yan bindiga sun zo sun kai hari cikin masallaci. A'a, gwamnatin Najeriya ta mata daɗe da raina Musulunci, shi yasa ana cikin sallan isha a jihar Zamfara ta sa aka buɗe wuta akan ƙananan yara da kuma manyan mutane. Wannan zalunci ne. Muna kira da babban murya a mazauninmu na musulmai, mun baranta da wannan abin da gwamnatin Najeriya ta yi, kuma ba za mu ci gaba da zira ido ana mana irin wannan zaluncin ba, ko da za mu rasa rayuwarmu akan wannan ta'addanci da ake yi. Ko ba a masallaci ba, ba mu tare da wanda zai je yana buɗe wuta akan ƙananan yara yana cin zarafin mutane, ballantana a wajen bautan Allah.
To jama'a, Ibrahim Traore ya fito ƙarar ya bayyana cewa baya buƙatar Burna Boy ya zo ƙasarsa bayan da Burna Boy ya alƙawarin cewa zai zo ƙasar Burkina Faso. A ta wannan ɓangaren kutuni ƙasar Burkina Faso ta samu mace soja matuƙiyar jirgin saman yaƙi. Sunan dai wannan matar matuƙiyar jirgin saman yaƙi Masi Traore, kuma ita ce mace ta farko da ta fara tuƙa jirgin saman yaƙi a ƙasar Burkina Faso. To mu koma ta ɓangaren Burna Boy, tun ba a haifa Burna Boy ya alƙawarin cewa zai zo ƙasar Burkina Faso domin ya yi show. Amma fa wannan show ba wanne ya gayyace shi ba, shine kaɗai ya ce zai zo ya yi wannan show saboda Ibrahim Traore. Kamin Burna Boy ya yi show yana buƙatar a aje mai aƙalla dola miliyan 1, amma ya bayyana cewa baya buƙatar ko sisi, kyauta zai yi. To amma fa Ibrahim Traore ya bai Burna Boy ansa da cewa baya buƙatar ya zo ƙasarsa domin ya yi show. Inda ya ce ya riƙe wannan haɗaka haɗin kai da yake yunƙurin yi, ya riƙe abinsa shi kaɗai. Kazalika ya ƙara da cewa mu anan ba wai muna buƙatar mu sha shagalin mu bane, muna yunƙurin ƙara bunƙasa ƙasar mu ne. Yace a halin yanzu fa ƙasar mu bata cikin kyakkyawan yanayin da za a yi shagali a cikin ta. Sai tana buƙatar a farfaɗo da ita daga cikin suman da ta yi. Amma da kusan cewa 'yan kwanakin baya haka Ibrahim Traore ya da Yariman Saudiya. Inda a lokacin ƙasar Saudi Arabia ta buƙaci ta gina masallatai 200 a cikin ƙasar Burkina Faso. Amma ko Ibrahim Traore ya bayyana cewa baya buƙatar waɗannan masallatai, yana buƙatar a farfaɗo ƙasarsa daga cikin halin da take ciki. Ya ce da wasu masana'antu ne za a yi ko kuma wani abun ci gaba, amma masallaci ba sa buƙatar sa. Nan da matuƙiyar jirgin saman mai suna Masi Traore ta kasance ta yi karatu a ƙasar waje, kuma ƙasar Burkina Faso ce ta ɗauki nauyinta domin ganin cewa ta samu wannan kyakkyawan sakamakon. Halin yanzu fa wannan matuƙiyar jirgin saman yaƙi tana da certificate ɗin gama makaranta a ƙasar China, wanda dai ta yi karatu ne a ƙasar China domin ganin cewa ta ƙware a wannan fanni. Hali yanzu ta dawo ƙasar Burkina Faso domin ganin cewa ta taimaka wa ƙasar Burkina Faso. Wasu fana zargin cewa wannan zuwan na Burna Boy kamar ƙasar America ce ta turo shi. Amma shin me ra'ayin ku game da wannan kalami na Ibrahim Traore inda ya bayyana cewa baya buƙatar Burna Boy ya zo ƙasarsa? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.
Masha Allah. Allahu Akbar.